Kuma daga cikin ahwalin Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce wa yuhibbu an yaf'ala ma fa'alahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama walau lam yakun fi'luhu ala sabil al-amr lana. Shehu da'iman yana so ya aiwatar da aikin annabi, da'iman ko ya aiwatar da aikin annabi. Duk abin da aka ce manzo Allah ya aikata shi, to yana sai ya aikata shi a gidansa. Ko da abin nan ya zo ne ba abu ne wanda yake akan tafarki na umarni da jama'a su yi ba. Wani abin zai zo, shari'a za ta zo, amma mubahi ne ka yi shi, ko kuma ka ga ikhtiyari ne ko ka yi ko kar ka yi. To in dai ba abin da ya zama hususiya ba ya tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, shautu a tsaye kan wannan abin sai an aiwatar da wannan abin a hadararsa. Shine ya ce wa yuhafizu ala sunna, kuma mai tsananin kiyayewa ne akan sunnar annabi. Shi sa in dai halifofin Maulanmu Shehu Tijjani ne, halifofin Maulanmu Shehu Ibrahim ne, to za ka same su tsayawa kan sunnar annabi. Amma duk inda kaga an kauce wa lamarin annabi, an kifu cikin wasa ko wani abu na sabawa Allah, to wannan ba dai almajirin Shehu Tijjani ba, kuma ba muƙaddamin Shehu Tijjani ba ne, ba muƙaddamin Shehu Tijjani ba ne. Duk almajirai in dai wannan almajirin Shehu ne na hakika, to za ka same shi kan bin sunnar annabi, za ka same shi a kan lamarin Allah ba kaucewa. Shi sa yana daga cikin maganganunsa, ka san kusan maganganun Maulanmu Shehu Tijjani kusan duk almajiransa sun tattara su. To daga cikin maganganunsa yana cewa alkhairu kulluhu fi ittiba'i sunnah wa sharru kulluhu fi mukhalafatiha. Maulanmu Shehu yana cewa duk alheri fa yana cikin bin annabi, duk alheri a cikin bin annabi yake, duk sharri kuma yana cikin sabawa annabi. Duk alheri yana cikin bin annabi, duk sharri kuma yana cikin kaucewa annabi. Wannan yana daga cikin zancen Maulanmu Shehu Tijjani. Sannan daga cikin ahawalinsa a gidansa ya ce wala yurtakabu fi darihi amrun lan turid bihi sunnatu. Duk abin da bai zamo ya dace da koyowa ta annabi ba, to a gidan Shehu Tijjani ba a yin sa. In dai bai dace da koyowar annabi ba, a gidan Maulanmu Shehu Tijjani ba a yin sa. Ka je fas ka gani, ka bibiya ka gani. Sannan wala yattabi'u ma alaihin nasu min al'adati kaɗibi. Abin da ya zamo mutane suna bibiyar sana al'ada, to Shehu mu Shehu Tijjani baya bibiyar wannan, baya bin al'ada. A shi abin da yake bi annabi yake bi. Shi sa a zamanin Maulanmu Shehu Tijjani akwai lokacin da Shehu sai ya daina amfani da turare. Aka tambaye shi, ah ya sai ya kuma sahabbai suna cin san amfani da turare sunna ne ga da aka kawo masa, sai ya ce eh to amma a yanzu a wannan lokacin mutane sun mai da turare kamar wani abin alfahari. Idan an ji tare za a ce wannan ƙanshin gidan su wane ne, wannan ƙanshin wane ne, sai ya zama maimakon a sa shi don sunna ko kuma don a yi don ƙanshi, a sai zama ana sa shi don alfahari, sai guji wannan alfaharereniya. Irin wannan alfaharereniyar kamar yanzu ne a yi layya abu ne mai kyau, sunna ce ko? To amma in ya zamo za mu dinga yin layya don alfahari, ai na yanka san da ya fi naka, wancan ai yanka san da ya duba wani iri yanka ni ma, ai kaga ya zama kuma an shiga wani abun ko. To haka Maulanmu Shehu sai a lokacin sai ma ya ajiye amfani da turare. Saboda me? Saboda a wannan lokacin abin ya zama alfaharereniya, ya zama ana yin sa kuma ba dan Allah ba.